Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To, kamar inda bayani ya gabata, ana ci gaba da wannan kaset na tarihi na Annabi alaihi salatu wassalam na awa 500. Kuma mun tsaya inda wato aka ƙera ko kuma Annabi Adam, Annabi Nuhu ya ƙera jirginsa da izinin Allah da ɗauko shi da komai, duk mun yi bayani a baya.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Annabi Nuhu ya sa tsawon jirgin a sama wato zira'i ɗai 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 ɗai, zira'i 600. Ka san ko babba ne jirgin? Ka san hawa uku ne, ɗaya, biyu, uku. Hawa na ɗaya an ce zira'i 200, hawa na biyu zira'i 400, hawa na uku zira'i 600. Faɗinsa a tsaye haka, wato faɗin tafiya tsawonsa zira'i 700. Jirgin Annabi Nuhu ba tafkeke ne, ka sani ai shi da Jibrilu suka rinka aikin jirgin. Aka malala jirgi gashi nan ko'ina. Annabi Nuhu ice, ya Rabbi, ina so in kai ma ziyara ɗakinka Baitullahi Harami. Allah ce Nuhu ya je. Annabi Nuhu da ya tafi mutanensa sai suka yi ƙungiya, suka ce kan ya da ƙona wannan jirgin. Kaji ba? Suka ɗauko mai na zaitun suka bulbula a cikinsa. In suka ƙyatta wutar sai ta mutu, suka kuma ƙyastawa ta mutu. Sai suka ce to ai in ya san wata bai san wata ba. Sai suka rinkawa suna kashi akan jirgin. An gane? Suka yi kashi yaɓa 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 yaɓa. Annabi Nuhu baya nan. Su hau saman jirgin su yi kashi, su ɗebo kashin dabba su zuba. To ka san Allahu, in Allah ya tsaro abu akwai mai hana shi? Wallahu galibun ala amrihi walakinna aksaran nas la ya'lamuna. In Allah ya tsaro abu, Allah ya ce ni ne mai rinjaye akan abina, sai dai mutane ba sani ba ne. Da Allah ya tashi dan ya kama mutanen garin, kai Allah gwani ne. Ka san a baya mun yi bayani, Allah ya ce ba za a haihu ba shekara 40. An gane? Ba za a mutu ba shekara 40. Yara 'yan ƙanana ba za su ƙara girma ba a shekara 40. Ba za a yi cuta ba shekara 40. Ba za a yi wannan ruwan na sama ba, ruwa sama ba za ta yi ruwa ba shekara 40. Ƙasa ba za ta tsiro da shuka ba a wannan shekara 40 ɗin guda ɗaya. Amma da Allah ya tashi kama su, ka san abin da ya musu? Sai ga Annabi Nuhu ya je ya ɗawafi, ya addu'a, ya addu'a. A nan ya wannan addu'a ɗakin Allah, ice Allah kakkaba gidan kafiri guda ɗaya a doron ƙasa. Innaka in tazarhum, Allah in ka bar su za su ɓata bayanka, ba za a haifi kowa gaba daga fajiri sai kafiri. Take a nan Allah ya amsa masa addu'arsa. Annabi Nuhu bayan ya dawo sai tara an yi kashi a jikin abu, kuma ga man zaitun na an kwarara, alama wuta ta ƙici. Annabi Nuhu da ya zo tsaya ya kalli wajen, ya ce a'a, su haska wannan kashin? Sai ga hasken Annabi Muhammadu, la ilaha illallah, ya haskaka fuska Annabi Nuhu. Suka to da manyan makamai da itatuwa, an gane, da takubba da mashina. Me suka zo yi? Dukan Annabi Nuhu. Ashe duka ya ƙare. Hasken manzo Allah izuhuri a fuskar Adam, izo nan ɗin ƙirjin Annabi Nuhu kai ya tsaya. A Annabi Nuhu da ya tunkara sai suka rinka faɗuwa, hasken yana kada su wuf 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 wuf. Hasken manzo Allah da ya dake ka sai ka faɗo, sai ka ji an falle ka gu ɗaya. Ƙarshe wani mutum ya zo irin masu wannan kashin, yana zuwa daidai bayan jirgin, sai Allah ya jefar da jazam, wata irin kuturta ta ƙazuwa, ƙazuwa ɓula ɓula ta fito masa. Sai hannunsa ya ɗan dangwale jikin kashin, Sai ga wannan ƙazuwar ta fita. Wannan kashin shine maganin ƙazuwar. A ba sai kuma damulowa ba, sai ya shafa a bayan hannu, sai hannu ya warke. A sai ya rinka ɗiban kashin yana warke, ya zama ya yi kyau. Duk mutanen garin aka waye gari sun yi ƙazuwa. Sai ce kun san maganin ƙazuwar nan? Duk duniya ba ta da magani sai kashin kan jirgin Annabi Nuhu. A ba sai aka yi layi ba, dama su kai kashin su. Ka san Allah gwani ne. Sai ga sun yi kashin su zo suna shafewa. Da rantse da Allah kankace mai sun sakace har irin wannan ya makale a jikin jirgin Annabi Nuhu, irin tsakiyar icen nan sun zakace tas sun shafa jikinsu. Ba Allah gwani ba ne? Annabi Nuhu gashi yana ta murna. Suka ɗauko abun maƙyashin wuta suka zo a gaban suka ƙyasta wuta. Hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu ita kirjinsu sai fau, sai wuta ta kama su, sun kasa ma hurawa, sai wuta ta sa su a gaba. Suka yi taga-taga suka faɗi daga nan ba su da ba. Sai Allah ya turo Jibrilu, ya Nuhu, Allah ce a tanadi abincin wata 6 a jirgin. An gane, Allah ya aiko da wata aba har za kamar fitila, fitila ce mai ƙyalli da sheƙi. Da annabi Allah ce ga fitila nan ka sa a jirgin akan sama hawa na ɗaya. Da ya sa fitilar ta haska hawa na ɗayan, ta haska na biyun, ta haska na uku. To Allah ce ka ɗauki mata da maza, hawa na farko ka sa mata, kar namiji ina mace don ka a yawaita har a dabobin ma. A dabobi ma ka ɗauki wannan mace namiji ka rarraba su. Amma Annabi Nuhu ce to izo ya tsaya. Annabi Nuhu Allah ce ka hau kai kira. Ya wuce, ya ku mutanen wannan gari gaba ɗaya, hiratu na gaba da yamma, kudu da arewa, azaba Allah ga ta nan ta taho, ba mai iya tunkarar ta ba kuma mai iya hana ta zo. Wannan duk bai hau wannan jirgin ba yau, ina tabbatar muku hallakakke ne. Ku to ku hau. Matarsa Wile Abu da ɗanta Kan'ana, an gane? Sai ta ce, sai Kan'ana ya ce ya za a yi, kin ji abin da baba yake cewa? Ta ce ka rabu da shi, ni na koma ma addini na, na rabu da shi. Ya ce ni ma ai rabuwa zan da shi. Annabi ne ce Kan'ana zo, wannan jirgin yau in baka shige shi halaka za. Sai ce ya baba ni kawai inna hadha jabalan awa ilaihi, wancan dutsen ne kansa zan hau kawai in tsira. Ya hango dutse a can sama, ashe kumfa ce tattare su kub Allah ya ajiye ta tukun. Kan ba fara ruwan ya hango kumfas ta yi tsiri ta sama, sai aka nuna ma idansa dutse ne. Allah ba gwani ba ne, Allah gwani ne. Ka ji ba? La ilaha illallah. Jibrilu zai ce Allah ya ce gidan ɗanka samu matarsa tanderun da take gurasa, a wata ruwa take waina, ruwan ta cikin tanderin zai fara bulbulowa. Ƙasa tana ruwan sanyi, sama tana ruwan zafi. Allah zai kwana 40 ana dukan ruwa. Allah ya fushi da mutanenka annabi Nuhu. Allah ya fushi da su. Kaji ba? A nan annabi Nuhu ita na da abincin wata 6. Ga fitila Allah ba an sa a jirgi, ga mala'iku sun sauko, azaba Allah za ta sauka. Allah ka raba mu da azabarka. A ce wannan azaba ce bata tinkaro, ka san ba ƙaramin bala'i ba ne. Annabi Nuhu in ya to hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam sai irin ka haske jikinsa, ina kyalli ina sheƙi yana walwali. Shi Annabi Nuhu suka rasa ta ina za su shigo masa, da hasken bai ratsa shi ba, an cire shigo ɗaya suna iya dukansa. To yanzu hasken ya dawo, an sa tsaro shi hasken da aka samu tsaro, tsaron sai ya shafi Annabi Nuhu. Shi yasa kullum ake cewa in kana so ka samu Allah to samu Annabi Muhammadu alayhi salatu. In baka samu manzon Allah ba, na rantse da Allah komai naka sai ya lalace, komai. Kaga Annabi Nuhu ya samu kariya da kariyar manzon Allah, ya samu tagomashi da tagomashin manzon Allah, ya samu tsari da tsarin Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Annabi Nuhu ya zo ya tsaya, da ya tsaya sai ya ce mata su zo. Aka samu mata guda 40, maza guda 40, aka ce 43.
Kaga mutum 83 kenan, mutanen Annabi Nuhu kenan, wannan isamu kenan. Ya shekara 50,000 algafa ta malam ina wa'azi, ina jan mutane, in suka musulunta yanzu da an jima sai su yarda. Shi yasa ka ji na ce ma al'umma Annabi Muhammad, ai mu gode wa Allah. Shi ne annabin da zai wa'azi, wa'azin ya riƙe zuciyarka, ya shiga hankalinka, ƙwaƙwalwarka ta washe, ka gane Allah, an gane, ka gane dokokin Allah, ka bauta wa Allah. Tun da Allah yake ƙirƙiro annaba, na rantse da Allah ba a samu annabin da ya liƙa wa Allah abin da Allah yake so ba na ibada sai Annabi Muhammad. Duk wa'annan kaf annabawan Allah ɗin sun yi ƙoƙari, amma da annabi zo sai ya shafe su. Na gaya ma in jaddada, tun daga Annabi Adam ake annabta har izuwa kan Annabi Isa, ba annabin da ya samu mutane 500,000 cash. Ga su a ƙasa mutum 500,000 wannan zai kasu, ga su masu imani ne. Amma Annabi Muhammadu fa alayhi salatu wassalam, shi kaga da aka ta dama duniya aka bashi, duk duniya aka bashi, gabas da yamma, kudu da arewa. Ai annabawan da suka mallaki duniya ba su bi ba ne, ɗaya wali ɗaya annabi. Annabi Suleiman ɗan Annabi Dawuda, akwai Zirƙan ne na Askandari, waliyin Allah ne. To ko shi Annabi Suleiman ba duk duniya aka bashi ba, akwai inda bai sani ba, akwai inda kiransa bai je ba. Amma shi manzon Allah an bashi mahudar rana da mafaɗarta, kudu da arewa, sama da ƙasa. Ka san annaba a sama ma manzo ne. Inda yake manzon Allah a nan duniya, na rantse da Allah a sama ma manzo ne. Ka san dalili? Da mala'iku kaf sun yi imani da Annabi Muhammadu, kuma sun yarda da manzancinsa. Ya zama manzo a sama ko bai zama ba? A ƙasa ba. Kaji Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ga abin da Allah ya bashi umarni, kuma ya cika wannan umarnin. Ya ɗau mace, ya ɗau namiji, an gane, duk ya gama saka su jirgi icika tab, sai jirgi ɗauki zafi. Annabi Nuhu ya fito, mutanensa suka taru suna haka, wai mamaki masu suke yi, wai za a hallakan ga jirgi a ƙasa, a dandarin ƙasa. Eh, ai haka suke cewa mutanensa. Mutanen da suka fito sun fi miliyan 1 ba, amma mutum 83,000 ya samu. Ai mutum 83, ƙwaya 83, ba fa dubu ba, ƙwaya 83. Wallahi mutanen da sun fi miliyan 1. Cika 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 cika. Sarkin su ya ce ka ce za a hallaka, ba abin da zai same mu. Wannan jirgin in za mu hauye mana kaɗan ma. Sai ce a'a, buɗuwa zai, ai Allah ne ya ce. A suka ce to ba za mu hau ba, ruwan muke so mu gani. Ba ka ce sama za ta yi ruwa ba, ƙasa ka taɓa ganin ƙasa ta yi ruwa? Ake za ta yi. Sai suka ce wa makareci ne, ba wani sama da za ta yi ruwa, ba wani ƙasa da za ta yi ruwa. Amma kwana 40 ka ce to muna sauraron Allah naka, in dai gaske ne sauka mana da ruwan. Ka ji ba inda kafirai suke gaya wa annabawa kuma su gaya Allah magana. Wannan ta za ƙarshen mu'amala. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ƙarshen wannan ishiga jirginsa, ka san waye? Jaki ne, himar. An gama zuba maza da mata, wannan ma dabbobi mace da mata, tsuntsaye mace da mata. Ya ɗau bishiyoyi ya saka a ciki, ya ɗau dutsuka ya saka. Sai Allah ce ka ɗauki dutsen Hajarul Aswadi, ina nan mun ajiye, ka sa mana shi a jirginka. Jibril ya ce ga dutsen nan, Allah ya ce ka ɗauke ka sa shi. Ya ɗau Hajarul Aswadi ya saka a ciki. Allah ce dutsensa ne, akan Ka'aba za a ɗora shi. Amma duk yanzu ba haka Allah yake so ba. Wannan zai tafi da dutsen shine wanda Allah ya ƙirƙire ka dan shi, shine Annabi Muhammadu. Eh, Hajarul Aswad kenan. Allah ya ce Adam, ai Nuhu, Jibril ga ya mai je ya tono mana Adam, ya tono Hawwa ya sa su a jirgin. Wallahi malam, aka tono Adam sun kub har gashi an ce ya fito ma'ana. Ya tono shi, ya sa shi a akwatu. Ya tono Hawwa'a, ya sa ta a akwatu. Ya ɗauko sanda Annabi Adam, ya saka ta a akwatu. Ya ɗauko suhufi, takaddu na Annabi Shithu na annabta, ya sa shi a ciki. Allah ce to a tafi da su.
Aka zo aka laya su a ɗaya. Annabi Nuhu, wa'annan mutane suka ga dogon mutum an ka an aje shi. Ba sai annabi Adam ba ne. Can sai ga matar Rahamatu, ita ce matar annabi Samu. Ka san shi samun annabi ne a 'ya'yan annabi Nuhu, annabi Samu. Ta ce, baba, wato ka san mijinta ɗansa ne. Baba, ƙasan tanderu na fa na ga wuta, ai na ga ruwa, ruwan ma ya kashe wutas. A'a, annabi Nuhu to da kansa ina zuwa sai ga ruwa bul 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 bul. A'a, ruwa kawai bulbulu yake, sai da inarkar da tanderun, sai kuma ko ina ruwa ringa tsirowa. La ilaha illallah. Ka ci gwanin ta Allah. Allah gwani ne, Allah mai iyawa ne, Allah sarki ne, kai Allah ka iya. Ruwa ringa bulbulowa ta ƙasa ko fa duk garin fa, kakkai tunanin wai iya ci a duk garin, can ne ya fara, dama Allah ce can ne zai fara. Ba ko ina kuma sai ruwa rinka fitowa ba daga ƙasa, yana ƙasa yana ƙasa, sai da ruwan ya kama mutane iya nan fa. Kuma ruwan Allah ya ƙi barinsa ya gudana ko ina, iya wajen tuko. Sai jirgin ya ɗaga haka a sama, ya sama. To, la ilaha illallah. Kaji safinatu Nuhu kenan, jirgin annabi Nuhu. Sai ga Jibrilu, Allah ce a gaya maka wannan mai hasken na jikinka akwai wanda za su zauna da shi. Ya ce daga fuskar jirgin nan da dama ka rubuta Abubakar Siddiqu. Na rantse da Allah. Daga gefen hagu nan ka sa Umarul Faruku. Daga gefen nan ka sa Uthmanu Zunnuraini. Daga nan ka sa Aliyu dan Abu Talib karramallahu wajhahu. Ice Jibril, me fa'ida aka yi? Ce Allah ne ce a sa. Su za su zauna da wannan wanda aka ajiye shi a jikinka aka kasa taɓa ka. Wa'annan su ne za su zauna a gabansa. Shi wannan annabin bai da kamar wa'annan mutanen a wajen gwagwarmayar da za a yi. An gane? Ce haka ne. Annabi Nuhu isa can, isa can, isa nan. A wata ruwaya aka ce annal arlata akala ma sana'a Nuhan. Gara, ka san gara ko? Ka san fitinanniya ce. Tana cin ƙasan jirgin Nuhu. Sai Allah ya ce ka rubuta idanmu akan jirgin. Idanmu Allah ya ce. Nuhu ce har miya idan ka? Sai ya ce Abubakar, Umar, Usman, Ali su ne idanuna. Allah yana da ido. To ƴan uwa, dan ya nuna mana girman sahabban Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, aka ba su daraja. Tajribi a ainuna, haka Qur'ani ma ya ce jirgin zai gudana akan idanmu. Idan Allah Abubakar, Umar, Uthman, Aliyu. Kaji ba? Allah gafarta mala. Da yasa in gare ta to sai ta baya ga Abubakar can. In ta to ta can sai ta ga Umar sai ta baya. In ta komo ta nan Uthman sai ta baya. Can ga sai ji Aliyu sai ta baya. A wata ruwaya kenan. Jirgi ya daga ya daga sai sama kuma tas kwal tas kwal tas kwal. Jirgin fa yana tsaye cak. Na rantse da Allah sai da wannan ruwan isha kan komai. Duk tsawon bishiya, duk tsawon dutse ba a gani. Jirgin ne kawai a sama, mutane sun fara tasowa kan ruwa, sun fara mutuwa. Allah fa ya ballo ruwa. Fushin Allah ya sauka akan mutanen nan. Ruwan nan ya cika ko ina. Annabi Nuhu ya tsaya. Sai ga Jibril ya zo. Allah ce zai baka aran wata aya a Qur'ani. Qur'anin ba naka ba ne, na habibihi Rasulullahi ne, amma za a baka aranta. Ka ji ba? Aro za a bashi. Ka ce bismillahi majariha, da sunan Allah fita a guje jirgi. Totur aka bashi. Da ba totur, ga totur ya zo. Eh, ka ji ba? Bismillahi majariha, da sunan Allah fita a guje. Annabi Nuhu kawai sai ga wani abu yayi maka kamar ƙaho a haka, wato kamar mashin. Ka gane hannun mashin? Yace kawai ka riƙe ka ce bismillahi majariha. I haka ya ce to bismillahi majariha. Haba, na rantsi da Allah kamar ka harba bullet. Pau! Jirgi sai ya ɗau hanya. Shi kansa annabi Nuhu hankalinsa tashi. Iga jirgi ina gudu akan ruwa, yana dukan dama da hagu, sama da ƙasa, ina tambaltam. Kai, Allah abun tsoro ne.
Ba dole a ji tsoron Allah ba, ba dole a yi Allah biyayya ba. Allah gafarta malam, a dole a bauta Allah. Ka ji ba? La ilaha illallah. Annabi Nuhu jirgin fa ko in ya tambol in ya sama sai ka ji dawo ya da kirwa. Mutanen ciki sai aka suke hankali ya tashi, Allah ya kama kowa. Ka san ma Allah ya ritsa ka. In Allah ya ritsa ka to Allah Allah kake ima afuwa. Shi yasa muke son afuwa Allah a nan ake son ta, gafara Allah da adalcin Allah a nan ake so. Amma an je lahira kakka so Allah ya ma adalci. Ba a san adalcin Allah a ran alkiyama. Ka san adalcin Allah yana bin ka naira miliyan 1 sai ce ba ni kwandala. In ba kwandala zai azautar da kai. Ka san ko wanne ya ce ban kwandala ka ɗau ka riƙe miliyan 1 ba kwandala, yayi ma adalci ko bai ba ma? To alkiyama wannan adalci shine ba ka kuma da abin da zaka ba da wannan kwandala to zai ma azaba. In ko ce amma afuwa amma gafara, magana ta kare. An gane? Amma a nan ne ake san adalcin Allah. Wasu 'yan abubuwa ne ban yi ba na addini, Allah ya mun afuwa ya mun adalci, Allah ya ce to yi kaza shikenan. An gane ai. To kaga shine ka san abin tauhidi ne. Jirgin nan haka irin gudu akan ruwa ikewaye ko ina, bishiya ta nutse, dutse ya nutse, ya mutum kan'ana. Annabi Nuhu yana son sai da Allah ya wa annabi Nuhu the last warning. Ya ce Nuhu kakka kuma tambaya ta abin da baka da ilimi a kansa. Ɗanka ya zama kafiri, kai annabi ne, ya bujire mana, dole mu bujire ma a rabu da shi. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, ba zan kuma tambaye ka abin da ban da ilimi a kai ba. Shi yasa dole ka bi Allah ka bauta masa. Duk alaƙar ku da Allah in ka saba ma zai iya rabuwa da kai. Duk alaƙar ɗanka da kai in ya taka doka Allah in ba kai ma wa'azi ba, ka ce za ka bi shi akan wancan saɓon Allah sai ku ɓata da shi. Wannan fa annabi ne, ina daga cikin ulul azami minar rusuli, babban annabi, amma ga abin da ya faru. Wannan jirgi sai da ya kwana 40 ana ruwan, yana kan ruwa. Jibrilu ya ce Allah ce in za ka tsaye da shi ka ce wato wa mursiha, ai ƙur'ani ce, bismillahi majriha, da sunan Allah fita a guje, wa mursiha, tsaya na taka burki. Eh, burkinsa kenan alƙur'ani. To kaji ga totur ga burki. Eh, Allah ya samu dace. Kaji fa a littafin annabi Muhammadu alƙur'ani ana aka ciro wani abu aka bai annabi Nuhu, aka ce aro ne da an gama ruwa za a mai da shi. Kuma haka aka yi. Wannan jirgi sai da aka kwana 40 malam, duk ga abubuwa nan kowa ya mutu, kowa ya mutu, algafata ko ina ko gina sun cika ka la ilaha illallah. Na rantse da Allah akwai kankarar da manzan Allah ya gani a sama, ice wallahi in ta faɗo duniya ba inda za ta sauka saboda girman ta ba. Allah ya ƙyale mu fa. Kuma ka san dalilin da Allah ya sa ya ƙyale mu? Wallahi mutuncin annabi Muhammad da martaba annabi Muhammad a gun Allah, da arzikin manzan Allah a gun Allah, da hasken manzan Allah a gun Allah, da rahaman manzan Allah a gun Allah, an gane ko, da amincin manzan Allah a gun Allah, da ni'imar manzan Allah a gun Allah. Na rantse da Allah shi sa Allah ya ƙyale mu. Ba dan wa'annan abubuwan ba Allah ba zai kai ka isa ka taka Allah ba take a nan zai. Duk annabawan baya al'ummar su zunubi ɗaya ma wani ke a kashe shi, a halakar da su. Amma mu ba zunubin da ba mu aikata ba. Akwai ma sabo fil da can bayan ba a ba yanzu muna yin sa, amma Allah ya ƙyale muna ta cin daraja ta annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Wannan jirgi ikewaye ko ina izagayen duniya bai ba. Ka ga nan, ka ga yanzu daga nan zuwa Saudiya, na rantse da Allah in jirgin ya duka ɗaya sai dai dira a can. Ai ba karamar tafiya ke ba. Bismillahi majariha, da sunan Allah gudana fita a guje, wa mursi ya yi tsaya sai da ya gama kewayen ko ina. Sannan jirgin sai ya je daidai dutsen Judi, dutsen Judi nan ije ya tsaya jirgin cak. Annabi Nuhu ya shiru, waɗanda ba su furfura ba saboda bala'in abin sai da suke furfura. Ka taɓa ganin an yi furfura kwana 40? Eh, to Allah ya kama kowa a kwana 40. Mata suka yi furfura, maza suka yi furfura, dabbobin suka yi furfura, tsuntsaye furfura. Allah bishiya wannan fa yaushi ta yi, Ta yamutse, dutse ya canja kala, shi ma an kama shi. To Allah wasa ne, Allah gafarta malam. To kaji ba, Annabi Nuhu tsaya a dutsen Judi, aka ce kwana 7 duk gagawa wakin mutanen ta tattaso. Sai Annabi Nuhu sai yake so iga a duniya ina ne ya fara bushewa. Sai Allah ya buɗe gidan tsuntsaye, sai ce da hankaka gurab, ya ce kai gurab, ka je ka dubo mana mu ga ina ne ya fara bushewa. Hankaka da ya tafi me zai yi? Sai ya tsaya kan gawa ina cin tsatsakar gawa ya ƙi dawowa. Annabi Nuhu ya mar addu'a ya ce Allah yanke nasabarka, Allah ya raba ka da cikin mutane, tunda har ka ƙi mu ka gudu can baka bi umarnin da muka baka ba. Shi za ga hankaka ya fi komai tsoro a dabbobin nan, sai ga yana haka. Dama da ka gan shi za ga ina waiwaye. Kuma sai tun da ya ce Allah ya yanke nasabarsa, sai zo bai da ɗa na kansa, bai taɓa yin ɗan kansa ba. Wannan hankakan da ka gani sai dai ya ɗauko ƙwan wani ya ƙyanƙyashe hankaka ya tashi, amma ba shi ba. Shi sa kuma tsuntsaye zama ɗan kaɗan. Wannan hankakan da kake ganinsa, abincinsa mushe, amma addu'a baya zama cikin gari, kullum a daji. In ma ya faɗo cikin garin ko to dandanan zai bar garin. Annabi Nuhu bai iga bai da ba, sai ce ina tattabara, tattabara kenan. Allah ya ɗauki guda biyu, sai ce ku je mu ga ina ne ya fara bu. Suka tashi kwanan su ɗaya da yini, sai ga sun dawo kafar su nan duk teja. Annabi Nuhu sai ya fahimci to nan inda suka je ɗin nan ƙasa ce wajen. To annabi ne ina waƙa, sai suka ce Ka'aba ce ta fara bushewa duk duniya, ya ta fara gun Ka'abar. Ka san da za a yi ruwan tufana, Allah sai da ya ce da Ka'aba hau sama, ta tashi far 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 ana kallo. Ka san shi ma jirgin Annabi Nuhu, in ka duba Bada'i Zuhuri, wani littafi ne, ai da wa'ancan mutanen suka zo bayan Nuhu baya nan, ai Allah ya ba su aya. Na rantse da zatin Allah jirgin sama ya tashi haka kan game me duk daga inda ka to sai kaga jirgin Annabi Nuhu hawa ɗaya biyu uku yana sama kawai da arate da ƙudura Allah, ba wannan ya riƙe shi ba. Allah ya ce Jibril tsaye mana shi haka. Wannan bata ba su aya ba. Ka san duk abin da aka ce wannan aya ne, in har bai baka aya ba to azaba ce za ta baka aya. To ka ji ba, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya fahimci cewar tantabara ta gaya masa Ka'aba ce ta fara bushewa, nan ne fara fitowa, ma'ana bugiranta nan tantabarar ta je ta tsaya ta yi tone-tone, sannan ta zo ta nuna Annabi Nuhu. Annabi Nuhu sai ya tafi da wannan jirgin, ina tafiya da shi a hankali a hankali, wani gun sai ya ɗan ci karo saboda ya fara bushewa, an gane, sai ya ɗan ci karo dutse sai ya kauce wa dutsen, ya ci karo da bishiya sai ya kauce mata, wani gun ya ka la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ka isa fa, Allah gwani ne kai, a ce duniya ta hallaka ku kaɗai ne a cikin wannan jirgin. Allah gafarta malaya kake jin abun haka ba. Sai da ije sai je kusa da dutsen a baka baisin, jirgin sai ya tsaya cak, maka ba gida ko da daji ne, ka ji ba. Annabi Nuhu aka kwana 3 a jirgin, aka kwana 4, ran na 7 sai Allah ya ce to kowa ya fito, ko kaɗai ne ga kunan, duk duniya ba kowa. Shi yasa aka ce nasaba Adam sai ta ƙare, yanzu ta Annabi Nuhu za a shiga. Kuma Annabi Nuhu shine farkon manzanni kaf na Allah, ma'ana wanda ya fara wa'azi, an gane, mursali Annabi Nuhu ne alayhi salatu wasalam. Duk littattafan tarihi ba su saɓani ba. Wanne ya fara wa'azi, farkon manzo mursali Annabi Nuhu ne alaihi salatu wasalam. To dai nan gun ya kafe, Annabi Nuhu aka fara furfutowa, ga tsuntsaye ce ku tsaya nan, manyan dabbobi ku tsaya nan. To akwai wani abu guda ɗaya na ce ma, wannan ya zo a ƙarshen shiga jirgin Annabi Nuhu, me na ce ma? Jaki. To ka san dalili? Ya zo zai shiga sai shaidan ya riƙe jelarsa kam. Annabi Nuhu yayi yayi yayi, sai ce kai la'anan ne shiga. Sai suka shiga da shaidan.
Annabi Nuhu sai ya ga shedan ya shigo ya zauna. Ka san da inda kafirai suka halaka shi ma sai halaka, ai bai imani ba. Sai annabi Nuhu ce ba kai wa shigo da kai? Ce kai ne. Ya ni? Ice i ka ce da la'anan ne shigo, ni ko jaki na san ba la'anan ni ne la'anan nan. Jelarsa na riƙe kana cewa la'anan ne shiga, sai na saka, to na san na samu gu. Shi sa da aka tambaya me yasa kowane kafiri ya hallaka amma shedan bai hallaka ba? Eh, ka san wayo ne da shi shedan. Ya ce shi ne wannan hikimas. To wannan ita ce amsar da Annabi Muhammad ya faɗa alaihi salatu wassalam. Ba dan Annabi Nuhu ya ce la'anan ne shiga ba, ai da tuni mun rabu da shedan, shi ma wallahi a ruwan dufa nan za a kashe shi. Amma tun da ya ce shiga la'anan ne, dama shine dabara ya riƙe jelar jakin kam. Annabi Nuhu ce da jakin ka shiga mana, za mu rufe ƙofa, ka shiga la'anan ne shiga. Sai shedan ce yawwa, to sai suka shiga tare. Dan ya ce ice ai ba wani la'anan ne sai ni, kace kuma in shiga, to na shiga. Kaji ba shi tsinanne ne. To kaji Annabi Nuhu ya fito da al'ummarsa gaba ɗaya. A yayansa akwai Hamu, Samu, Yafithu, Kan'ana ya hallaka, an gane a can ruwan. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, to wanzu ra'asa ce za ta fara tofuwa. Da komai da komai ya fito, sai ce to abin da za ku yi, ku ‘ya'yana, kai ka ɗau matarka kai yamma, kai ka ɗau matarka kai gabas, kai ka ɗau matarka kai kudu, ni kuma zan tsaya arewa. Za mu kuma yaɗuwa a duniya. To zuri'a Annabi Adam ce, ai Annabi Nuhu ita kuma yaɗuwa. Kuma aka nuna musu gashi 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 gashi. To kaji, to wannan ta sa Allah subhanahu wata'ala wannan haske na jikin Annabi Nuhu, wato hasken fiyayyen halitta Allah, shugaban farko da ƙarshe, shugaban duniya da lahira, la ilaha illallah, shugaban annabawa da mursalai, shugaban mala'ikun da mursalai, shugaban aljanu ga baki ɗaya, shugaban halittar gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, wanda a fada Allah, Allah bai ƙirƙiri jagora shugaba jagaba ba irin Annabi Muhammad alayhi salatu wasalam. To wannan haske yana jikin Annabi Nuhu. To sai Allah ya so wannan hasken kuma a fito da shi. Jama'a ta fara yaɗuwa, an fara yaɗuwa, an gane ai. Duniya ta fara zama sabuwa ta Annabi Nuhu. Kowa ya samu labari. Annabi Nuhu ce duk inda aka je aka tadda gawa a tona a sata a ƙasa abin ne kawai. Shi kaɗai ne a annaba zai je da mutum 83. Ga jama'a ta miliyan, amma duk ba su imani ba. Kaji ba? Algafarta mala. To wannan ta sa ƙarshen ma'amala Allah subhanahu wata'ala ce da Jibrilu za a nemo mace a jikokin Nuhu tatacciya mai tsarkin mahaifa. Annabi Jibril ya samo ta. Ya rabi gata, namiji bai taɓa taɓa ta ba, tafi kowa tsarkin mahaifa. To a nan tarihin gida biyu rabu. Aka ce akwai Samu, akwai wani Samu ɗin guda biyu ne. Wancan na farko shine babban ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam. Wannan na biyun shine hasken Annabi Muhammadu ya fita daga jikin Annabi Nuhu sai koma kan matarsa, sai ta haifa ma ɗa, sai kuma sa masa Samu. Sai aka ce me yasa ka sa masa Samu? Yace na sa masa Samu ne saboda ni a annabawa mayaƙi ne. An gane ai. To ka ji dalili. Samu ai takobi kenan, ko a ce mashi, ko a ce kandiri, yana da suna kala-kala, duk ana sarrafa shi. To yanzu wannan haske ya da kan matar, an gane wancan mata Annabi Nuhu, an gane ta haifa maɗa Annabi Samu alaihi salatu wassalam. Annabi Samun nan sai ya zuƙe hasken Annabi Nuhu, yana ƙyalli yana sheƙi. Idan gu yana ɗoyi, idan Samu ije sai a canja ɗoyin ya koma ƙanshi da ƙanshin Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Idan samu ya zo gu haka ya tsaya, na rantse da Allah da an ce je ka za ka tadda samun yana da wata irin mazaya, wata daraja da Allah ya bashi, da an zo za a gane shi. Allah sai ya yi gaɓoɓinsa sarta-sarta, ya yi kyakkyawa. Idan hasken manzo Allah ya shiga nan ɗin rigarsa fa nan, sai a ga annabi samu yana tafiya akan iska, hasken yana ɗaga shi. Ai shi sa wani ya taɓa tambaya ta, wai me yasa an ce annabi Muhammad yana da mu'jiza ta fita kowa, me yasa baya tashi a sama? Gaji wani shashanci. Na ce to tashi a sama, a ai in mutum baya tashi, ai tashi a sama shine ƙarshen girmamawa. Na ce a ba shi ba ne. Sai ce shi ne. Sai na ce to in tambaye ka, ba matsala? Ya ce ba matsala. Ba matsala? Ya ce ba matsala. Na ce to da Allah ka yi haƙuri. Na ce do Allah do annabi, kana ji? Na ce eh. Na ce da ungulu da babanka wanne ne fi? Haba malaya, za ka haɗa babana da ungulu? Na ce to tana tashi, babanka baya tashi. To a karatun yake? Ai na ce ka ajiye wannan magana, algafarta mala, ai kwatance na baka, ko ba haka ba ne? Ko zai tashi baban nasa? Ba zai tashi ba. Ai tashi wani abu. Sidi Abdulkadir radiyallahu anhu, ibn Musan Junki ko ibn Musan Joni, an gane, idan ya ka bismillah sai ya tashi akan iska, ikewaya ida ya zauna kan kujerarsa. Jikan annabi ne. To mutane wasu ba sa fahimtar mu'ujiza ko karama, ai wannan ba shi yake nuna abun nan ba, ko ba haka ba? To ka ji dalili. Yanzu idan annabi Suleiman ya hau iska ya tashi, a ina ya tashi? Ba a nan duniya ba ne? To annabi ya je inda ba duniyas. Yaya? Me za ka ce da wannan? To za mu zo gun, za ka ji duk wata mu'ujiza da aka bi wani annabi an bai manzan Allah ita. Sannan Allah ya ɗauko mu'ujiza daban ibe annabi wanda annabawan ba a ba su ba. An gane ai. To kaga a nan annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ga abin da ya ajiye sirrinsa, ya zama samu duk inda ya haske ne yake binsa, ina kyalli ina sheƙi. In yi shigo nan aka kashe fitilan nan, ƙirjinsa sai kama ɗau, sai hasken annabi Muhammadu sai haskaka shi. Duk abin da za a ɗauka a ɗakin sai an ɗauka. Idan ya tafi sai ɗakin ya minti 10 hasken yana nan. Hasken annabi wasa ne, algafarta malam. To annabi samu ya girme aure, hasken na manzo Allah ya koma kan matarsa. Ta yaba maɗa ana ce masa Arfakashazu, Arfakashazu ibn Samu, Arfakashazu. Sadda za a nemo matar, Allah ce Jibrilu, ka san Allah, la ilaha illallah. Malam, annabi Muhammadu wallahi ba wanda zai iya saninsa sai Allah. Ka ji ba? Allah ne ke tafi da rayuwar annabin tun yana ɓoye, ba a so wani abu ya samu wannan hanyar. Allah ce Jibrilu a nemo mace, aka nemo mace, sami aura. Allah ce Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah, ilimin ka ya riga ni sani. Wannan matar da aka nemo wacce samu zai aura, namiji bai taba taba ta ba, mai tsarkin mahaifa ce. Sannan aka aura samu. Sirrinsa gaba ɗaya a daren da zai koma kan nan, sai aka ji kira daga gabas, aka ji kira daga yamma, aka ji kira daga kudu, aka ji kira daga arewa, aka ji kira daga sararin samaniya. Kaji ba? Ga wani haske nan matabbaci, mai martaba, mai sheƙi, mai ƙyalli, mabuwayi. Ka san in an ce mabuwayi, wanda zai ishi kowa. To manzo Allah ya ishi kowa. In ka ga bai ishe ka ba, asara ce ta same ka. To ai haka ne ai, ko ba haka ba? Kaga annabi ya sa in ka ga bai ishe ka ba, wallahi asara ce ta samu mutum. In ko asara ta samu mutum, ba a san irin wannan asarar. An gane ai. Su haske wannan shelan mala'iku ne. Wannan haske a wannan dare ya koma jikin wa? Jikin matarsa.
Shi ta haifa ma ɗa ana ce ma Arfakhashazu ibn Samu. Sai ya zama mai ƙyalli mai sheƙi, shi ake ce ma mai safa ko a ce mai takalmi. Ka san dalili? Wato shi Samu Arfakhashazu idan ya to nan baya tafiya takalmi a ƙafarsa, amma duk inda ya tadda ƙayan ya taka sai ta zama yashi, saboda hasken annabi ya fara ratso jikinsa sosai. Wani lokaci da nan gwiwarsa, wani lokaci da ƙirjinsa, wani lokaci da kansa, wani lokaci da hannunsa. Shi Arfakhashazu. Shi yasa wato ‘yan uwa dole muna kiransu, wallahi ba abin da za ka riƙe a gun Allah ka sha, ba abin da za ka riƙe a gun Allah ka tsira, ba abin da za ka riƙe a gun Allah ka zama amintacce, ba abin da za ka riƙe a gun Allah ka zama wanda ya samu rahama da rabo. Wallahi fiye ka riƙi babban rabo shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi yasa muke ta faɗa a ce dai wannan ba kamarsa, ba irinsa, ba kwatankwacinsa a halitta ranka ta kaf, bai da abokin tarayya. To an ƙauna wannan kace ga wannan za a ce a'a, shi annabi fardi ne, shi kadai Allah ya irinsa ne. Ka san wannan ce bai da abokin tarayya sai ya ɗauko wata magana ma imanna ya ce an gaya. To abin da ake nufi, ai ita abokin tarayya ai ta haɗa abubuwa da yawa. Yanzu a nasi sai a ce rabbul manzil, ubangijin wannan gidan. Ai ba ana nufin kai ka halicci gidan ba. Karatun haka yake, duk malamai sun san wannan karatun. Haka ne ko ba haka ba ne? Sai a ce wane yayi abokin tarayya, na ka kuɗi, ka ka kuɗi, mun haɗa tarayya mun yi wani aiki ko mun sai wani abu, a ce abokin tarayya sai ne waje kaza. Ba ana nufin wai a wajen bauta Allah ba, a'a. In ka ga mutum yau na ko fitinanne ne, to ai dama sai ya canja ma karatu. Ga abin da kake nufi sai ya ɗauko karatun da ba shi ba sai ya shigo ma da shi. To shi manzon Allah fardi ne, bai da wani abokin tarayya a girman da Allah ya bashi, bai da abokin tarayya a darajar da Allah ya bashi, bai da abokin tarayya a hasken da Allah ya bashi, bai da abokin tarayya a buwayar da Allah ya bashi, bai da abokin tarayya a ni'imar da Allah ya bashi, bai da abokin tarayya a rahamar da Allah ya bashi, bai da abokin tarayya a ɗaukakar da Allah ya bashi, bai da abokin tarayya a salatin da annabi ya ware shi, Allah ya ware shi yake masa, bai da abokin tarayya. Allah ya sauko daga sama ya zo gidan Annabi Muhammad ya yi masalla, bai da abokin tarayya, ba wani mala'ika ko wani annabi da Allah ya ce zai masalla, babu shi sai Annabi Muhammadu. Za mu zo fatan annabi, za ka ji yadda aka yi karatu. Eh, za ka ji inda manzo Allah yake alaihi salatu wassalam. Kaga kenan yan uwa, kullum abin da muke gaya mutane, a zo a riƙe manzo Allah. Duk wannan bala'in da muke ciki, ai wasu ne suka janyo mana. Ba su san annabi ba, ba su san manzon Allah ba. In ko baka san manzon Allah ba, kai asara. Sai ka ɗauki abin da bai kamata ba sai ka gaya annabi. Wallahi wallahi ka ji na rantse maka, duk waɗannan da suke maganganun da bai kamata ba akan annabi, na rantse da Allah a ran alkiyama ba hannu za su ciza ba, ƙafa za su ciza. Wallahi malam, to ai za su yi asara. Dan na taɓa faɗa, ba na so in taɓa alƙiyaman ne, sai mun zo gwagwarmayar ta zaka ji alƙiyama ta waye, me Allah zai da ita, me Allah zai ci da alƙiyama. Shi ba dan shi ya halicce ta ba. Har ma ce ai ba ne san alƙiyama kaza kaza, sai kaji ba. To tsayuwar da za a yi ma a ran alƙiyama sai da manzo Allah ya sufata yadda take karewa. Allah ai za mu zo ne, ba zan taɓa gun ba, sai mun zo gun ka ji yadda annabi ki a ranar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka ji yaya manzan Allah yake a ran alƙiyamas. A nan za ka san wannan alƙiyama fa ta annabi ce, aljanna a ranar ta annabi ce, suradin na annabi ne, hisabun na manzan Allah ne, Allah na Annabi Muhammadu ne. Shi ya tattara ya bashi. Sai mun zo za ka ji karatun. To wannan annabi in baka riƙe shi ba a ranar, ka ji mutum ya fito ya ce ba neman taimakon annabi. La ilaha illallah. Kai kaga haka tuntube yake ba. Wannan tuntuban in kai shi, wallahi sai ka gaya Allah magana, Allah ya ƙyale ka. Ba gashi muna gani ba? Sai ka taka doka Allah, Allah ya ƙyale ka. Kai mata kace kace, Allah ya kau da kai, ya rabu da kai. Ka san dalili? Sallah sai ka bata ta, Allah ya ƙyale ka. Azumi sai kai barna a ciki, Allah ya ƙyale ka. Zakka sai kai barna, Allah ya ƙyale ka. Aikin haji ka je sai kai barna, Allah ya ƙyale ka. Da ka ce Allah ya ma afuwa, sai ma afuwa. Duk wasu ahkamu da ka sani zaka iya wa Allah sabo a cikinsu. An gane? Sai kai zina ka tuba, Allah ya gafarta maka. An gane? Kai sata, Allah ya gafarta maka. An gane? Ba abin da ba za ka yi ba Allah bai gafarta maka ba, in dai kari taubatun nasuha la taubatul kadhibina. Tuban da ake buƙata ba na ƙarya ba, kai nadama a cikinsa, Allah sai gafarta maka. Amma na rantse da Allah, ba a taɓa mutuncin Annabi Muhammadu Allah ya ƙyale. Babu wannan nasin, ni dai ban san shi ba nasin. Ka taɓa mutuncin Annabi, kimar Annabi, darajar Annabi, Allah ya ƙyale ka, ba nasin, ba karatu. Shi yasa na taɓa wani karatu, na ce Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam ba abin da bai fi ba. Na ce ya fi sallah, ya fi zakka, ya fi azumi, ya fi hajin. Ni na faɗi wannan maganar. Na ce an san dalili, aka ce, na ce to ga dalili na, hujjata. Zakka, me zakka ne? Ba kuɗi ba ne? Sai ka tara kuɗin zage su, me za ka yi? Ko da wani abu a ce wallahi ka ji kuɗi ma yake zagi shi, wannan zakkar kanta yake zagi. In ka zagi azumi ba a ce a kashe ka ba ko a dake ka. Haka ne, ba dai ka ƙi ci ba ne, ka ƙi shi, aka tsara farjinka da hannunka da ba shi ba ne azumi, ba ibada ba ce. In ka zage ta me za a yi ma? Ba za a yi ma komai ba, sai dai a ce wallahi bai da hankali, azumi yake zagi. Ka je ka aba kai mata dakuwa, me za a yi maka? Ai ba Allah ne a ciki ba, ɗakin ne, taɓo ne. Ai ka fahimci wannan ai. Sai me kuma? An gane? Amma sai aka ce man sabba Muhammadan faqatalahu wa harraqa daruhu, wanda ya zagi Annabi Muhammadu ku kashe shi, ku kona gidansa. Sallah ka kiyinta, amma da ka zo ka ce Allah ya mun afuwa kaza kaza, sai Allah ku shirya da ka ci gaba da yi masa sallah kuma ya karɓa. Dama shi ba karuwa ke da sallah ban kai. An gane? Amma shi Annabi Muhammadu in ka sake ka taɓa martabar da Allah ya bai, to da Allah za ku yi, da Allah za ku ɓata. Allah ya watsar da kai, ya rabu da kai, ya kore ka daga farfajiyar la ilaha illallah, domin ka taɓa masu ita. Farfajiyar ba ta manzo Allah ba ce. Shi yasa shi Allah da kai Allah gwani ne, sai ya ce ni ba bana karuwa. Yace in kun bauta in ban karu ba, in kun sabe ni ban ragu ba, amma ga annabi nan ku riƙe min shi, ni ma shi na riƙe. To yanzu akwai abin da zaka riƙe fiye da wannan? Yace ga rahama ta nan ku riƙe shi, ga aminci na nan, ga ni'ima ta nan, ga albarka ta nan, ga ɗaukaka ta nan, ga haske na nan, a'a ga yarjejje na nan. Ba yardajje a gun Allah, na rantse da Allah kaf annaba da mala'iku sai Annabi Muhammadu. Duk wani yarjejje a fada Allah bayan annabi yake bi, kuma sai ka bi shi ma Allah zai baka yardas. To wannan baka riƙe shi ba, dan Allah dan annabi an yi asara ko ba asara ba? To ka ji fa inda matsayin Annabi Muhammad yake. Tila dole ka riƙe annabi, kuma ka so shi, ka kaunace shi, ka girmama shi, kai masa salati, ka yabe shi. Har wai yabo wannan ma ban mawaka su ne sai ka ji ana kaza kaza. To in baka yi Allah ya yabe shi, Allah ne fa iya bi manzan Allah, ya ɗau ɗabi'arsa shi Allah ibe manzan Allah. Eh, to ko me kake buƙata? A ce Allah ya ɗau ɗabi'arsa kai ya be manzan Allah, ya kalli annabi ya yabe shi. To dan Allah dan annabi, idan baka yaba annabi ba, dan Allah wa za ka yaba? Duk wanda za ka yaba fa ƙarshe sai ka same shi azzalumi ne ko mucuci. Annabi Muhammadu bai taɓa zalunci ba, bai taɓa cutar wani ba. Kai manzo Allah saboda ƙin duniya fa baya kwana da dirhami a gidansa. Kuma wallahi in yi daki ƙasa, idan aka yi baƙi, idan aka kwana gidan annabi, ka san shi annabi ba talaka ba ne, ya fi biloniya biloniyanci, multimiloniya ake cewa ko? To annabi ya fi wannan kuɗi. Ka san dalili? Idan aka zo gidan annabi sai a tarar daga ruwa sai dabino sai cikui sai nono, ba abinci, sai a wata ba hura wuta ba. Amma idan mutum 1000 suka zo baƙi, Anas izo ce a Rasulullah baƙi ne suka zo. Ce to Anas ya za a ce a nesa suke a Rasulullah, na waje waje ne. Kuma gashi an waye gari, ya ce shiga gun Aisha ko Sauda akwai abinci, sai a ce babu. Sai annabi ce da ko dutsen can. In aka ɗauko dutsen annabi, kan ma annabi iyo dutsen magana sai dutsen ya rinka motsi. Da ya ɗau dutsen ya dake shi Sai turu sai koma dinari ya katuwa. Sai ya ce Anas a je a canja, a ba su ci abinci ka a kai min gida, an yi saura abin ne sai ya tashi gida. Talaka ne? Ba talaka ba ne algafar ta mala. Ka ji ba? Malam mai Alburda Shehu Busiri ya ce annabi ya taho ya ɗauki wani dutse sai ya kara a nan ɗin saboda cikin annabi ya ɗaka yunwa tana ɗan ɗaga shi iska. Sai wani dutse ya gangaro ya ce ya Rasulallah, zan zama dinariya ka ɗauke ni. Manyan duwatsu suka taho suka rinka canja kansu da kansu a gaban annabi Muhammadu. Fa'arahu ayyama shamami, sai annabi ya musu haka, ya musu kallon haddaran kaji. Ka san kaza duk girman haddari inda aka zai gaba da cin abincinta, ta ce sai ka sauka tukunna gudu. Kaji ba? To me wannan matsayin? Ka ji matsayinsa ba. Ai za mu zo, ba na so ta mu'jiza sai na zo kanta. Mu'jiza 77 aka ba shi a Maka. Aka ji yadda za mu yi algafarta mala. Ka ji mu'jizan ma da lafara ina faɗa, ba alfahari nake ba. A wa'an ma bi ni'mat rabbika hadis ita nake. Gode wa Allah nake da ni'imar da Allah ya ba mu. Shi sa zaka ji mu'jizar annabi wallahi alazim ba alfahari ba. Wacce zan faɗa ma baka taɓa jinta a gun wani ba. Ka san dusu malaman ba sa son faɗa ma. Ni ko faɗa nake. In dai daraja annabi ta ratso ko yaya wallahi sai na faɗe ta. To Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka samu dace. Allah ka samu dace. Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi da kusanci da manzan Allah. Wannan ka sai kamar yadda aka sani ga mu ga mala abu ana ɗauka kullum ana yi, kuma Allah ya yarda muna ta roƙon Allah sai mun hattama shi. Dama an hattama shi, yin kawai ake yin ake yi. Duk inda annaba suka shigo za mu ɗan ɗauke su mu ɗan yi bayani a kansu. An gane duk inda hasken ya bi ba za mu ƙyara annabawan ba. Duk annabin da ya ratso yanzu kaga mun fuskanci za ta to ta kan Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim aƙalla muka zo tarihinsa sai ya ɗau awa 2 ko 3, kuma sai mun yi tunda annabin ya zauna jikinsa, eh ko ba haka ba? To za mu ɗauki wannan shashin za mu rinka tafiya saboda dan a ji darajar annabi in ta shiga jikin annabi, shi annabin sai ya fita daban a cikin annabawa. Eh, Allah ya ƙara mana ƙaunar annabi, Allah ya sa mu dace. Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Shak Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.